Ka daina jin haushi ko kishi akan wani yana chatting da budurwan da zaka aura ko budurwan da kake so. Ka tambayi kanka me yasa take bashi dama yake zuwa gunta, ko yake zuwa hira gunta, ko yake mata chatting a WhatsApp ko a TikTok ko a wani social media. Ka tambayi kanta me yasa take bashi dama? Me yasa take bashi dama? Bata zama matanka ba. Idan matanka ne, zaka ɗauki mataki a kansa. Amma yanzu kana neman ta ne, sai ka ga wani yana mata magana a WhatsApp ko wani yana zuwa hira gunta, kuma kai ne zaka aure ta. A tunaninka shine wa yake bada dama? Idan bata bada dama ba, shin haka zai faru? Ka tambayi kanka wannan. Idan budurwanka bata bashi dama ba, bata bashi fiska ba, bata mishi murmushi ba, bata nuna tana so ba, shin zai yi haka? Ba zai yi haka ba. Sai an bada fiska ne. Idan ba a bada fiska ba, haka ba zai yiwu ba. Ya kamata ka san wannan very very important. Duk lokacin da ka ga mace tana ce maka akwai wani wanda yake takura masa, yana chatting da ita ko yana ce yana son ta, yana takura mata. A tunanin namiji zai ga kaman cewa ba laifinta ba ne, laifin shi ne, shi ne yake takura ta. Mafi yawan maza ba su fahimci wannan saƙon da mata suke so su isar ba. Saƙon shine tana nufin cewa ta fara bashi dama, ta fara jin shi a zuciya, amma bari in sanar da kai, ƙila kar ka zo ka samu labari ko ka zo ka ji da idonka ka ce na yaudare ka, ko kuma ka ce ina cin amanarka, gara ka sani yanzu kana da kishiya a soyayyan da nake maka. In ka ga mace tana indirectly tana maganan wani, ko zagin shi take ko cin mutuncin shi ko yabon shi, ta fara jin shi a zuciya ne. Yanda muke tunani ba haka mace take tunani ba. Duk lokacin da ka ga mace tana zagin tsohon saurayinta, kullum kun je hira tana zagin tsohon saurayinta, tana zagin shi, tana cin mutuncin shi, tana faɗin maganan baƙaƙe ba daɗin ji. Ko kuma ka ga kuna hira tana baka labarin wani namiji, ai gashi yanda yake. Amma maganar da take faɗin ba alheri ba ne a kan shi. To lokacin ka nutsu da kyau ka gane cewa budurwanka ta fara son wani namiji, ta fara jin shi a zuciya, ta fara muradin shi, ta fara ƙaunar shi, shine kawai, ba wani abu ba. Yanda muke tunani ba haka mace take tunani ba. Ita tunani mace in ka ga tana magana akan abu, ko mai kyau ne ko mara kyau, ta fara jin shi a zuciya ne. Shi yasa za ka ga kuskuren da maza suke yi shine sai ka ga namiji kawai ya zo yana ta zagin tsohon saurayin mace, ya fara suna haɗuwa da shi, hiransu gaba ɗaya a kan shi ne, suna zagin shi. Kana ƙara mishi farin jini ne, ba za ta taɓa manta da shi ba. Duk lokacin da ka gani kana soyayya da mace, wanda ya fara neman yarinyarka ka zo kana ta maganar shi, kana ta gaya mata cewa me yasa take kula wane, me yasa take ba wa wane dama, to kana ƙara mishi farin jini ne. Kar ka yadda, kuskuren da za ka yi shine ka yi maganarsa ko ka kawo wani abun da ya shafe shi. Ba abun da ya shafe ka da shi. Abun da ya shafe ka ne kaɗai za ka yi bayani ko za ka yi magana. Amma kar ka yadda abun da ya shafe shi ka kawo magana. Kar ka yadda da wannan. Ya kamata ka san wannan very important. Yanda mace take tunani da yanda namiji yake tunani akwai totally akwai bambanci sosai. Amma maza da yawa ba su gane ba. Maza da yawa har yanzu ba su fahimci wannan ba. Ya kamata ka san wannan very important. Da zaran ka ga yarinyanka kana kiranta, kana jin call waiting, you understand? Ka lura cewa tana chatting da wani, tana kai har ƙarfe 12 na dare, you understand? Ka lura tana chatting, tana ba wani dama, to ta fara son shi ne. Kar ka tsaya ka je ka yi kuskuren da za ka yi a rayuwanka. Kuskuren da za ka yi a rayuwanka shine ka je ka yi faɗa akan wani ko ka je ka zagi wani ɗan uwanka namiji akan macen da kake nema. Wannan kuskuren har abada ba za ka taɓa manta, ko kuma ka yi faɗa da abokinka akan yarinyar da kake nema. Za ku zo ku rabu da ita, abokinka har abada ba za ku rabu da shi ba. Kar ka yadda ka yi wannan kuskuren. Kar ka yadda da zaran ka ji labari wani yana neman ta kawai. In shi shine ta zaɓa, in kai kai ne kawai. Amma kar ka yadda ka zage shi ko ka ci mutunci ko ka yi maganarsa ko ka aibanta shi. Kar ka yadda, kar ka zama cikin layin wayannan maza. Kar ka yadda kuskura ka yi wannan. Kar ka yadda. You understand? Kar ka kuskura ka yi wannan tunanin cewa za ka je ka yi faɗa saboda wani yana chatting da yarinyanka ko kuma yana zuwa gunta. A'a.
In ta zaɓe shi ne ta zaɓe shi, in kuma ta zaɓe ka ne ta zaɓe ka. Abun da ya kamata ka sani kenan. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah ya je ya danna min subscribing. Ina neman 100,000 subscribers insha Allah. Allah ya sa mu dace.